Yi shi ne a online, ka yi order kayan online, kuma sannan bayan kaya sun iso ka tallata su a online, kuma sannan ka sai da su, ka tura mutane su. Na bakwai kuma shine blogging. Da dama mutane sun san menene blogging, amma dai nan gaba kaɗan muna da course akan blogging, cikakken course ne wanda zaka fahimci dukkan wani abu da ya danganci blogging a cikinsa. Ba sai mun yi wani gajeren bayani a kansa ba a nan wajen. Wani takwas kuma na ƙarshe a cikin wanda zaka samu kuɗi da su a cikin wannan shekarar shine tallata kaya akan social media. Yi wa mutane talla akan social media, ba wai iya kaya ba, komai da komai zaka iya tallata akan social media kuma sannan a biya ka. Akwai hanyoyin da ake bi domin nemo ko kuma domin gina kanka ta yadda mutane za su neme ka domin kai musu talla. Akwai hanyoyi da dama da ake bin wa'innan, kuma sannan ake nemo wa'innan hanyoyin da zaka iya bin mutane kuma sannan su nemi har ka tallata musu wani abu haka ko kuma hajar su da dai sauransu. Akwai hanyoyi da dama da ake yin haka. Wannan shine abu na ƙarshe ko kuma abubuwa guda takwas da zaka samu kuɗi da su online a cikin wannan shekara. Kar ku manta, ɗan uwa, ku follow ɗin mu, ku subscribe, kuma sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.